Jina. Ya kamata ka haɗu da likitan, wato likitan ƙwaƙwalwa.
To ki je madam, 500 ta hukunta ki sosai.
Minti ɗaya. Ga kati na nan. Sannan wannan ita ce lambata. Idan kana da buƙata, zan nema maka zama da shi likita. Idan ka samu lokaci ka kira ni. Ka gane ko? So sai an jima. Na gode Malam Pandit.
Kin ɗauka cewa labari na ƙarya ne ko? To sai ki je ki ci gaba da shirinki na kare mai ƙoƙarin kashe kansa. Kare ni ku ba, wannan ita ce ƙaddarar ki.
Malam Pandit, Malam Pandit, dan Allah ina so in koma cikin nan wajen.
Wai wannan shiga da fita shiga da fitan nan mai amfanin sa eh? Abin da zaki kawai, ki san kamamin wata 500 ɗin. Sai ki ɗauke shi kawai ki tafi ki da shi.
Niku, kare mai ƙoƙarin kashe kansa. Yaushe na baka wannan labarin?
Ba shi gaya min ba.
To kenan ya aka yi ka sani?
Da kika riƙe hannuna a lokacin na sani cewa kina gabatar da shi akan kare mai ƙoƙarin kashe kansa. Kina tunanin cewa kar wannan labarin ya zama abin dariya. Saboda haka yanzu ni ku ya zama kaddarar ki.
Kar ka yi ƙarya. Dole na baka labarin. Gaya min gaskiya.
Bisa halitta ta bana iya yin ƙarya, ƙarya da baki ake yi. Mu kuma da tunani muke magana. Mu a duniyar mu kawai da riƙe hannu ake hira. Kawo hannayenki.
Ina?
Kawo mana.
Ka taimake ni yaro na, matata tana cikin wani mummunan hali. A asibiti sun ce sai an ba da rufi 1000 tukunna za su iya yi mata magani, ka taimaka. Rufi 500 gare ni kuma ba zai yi ba. Da zan samu rufi 500 a wajen ka da matata ta.
Kar ka damu, zan baka. Gashi.
To ka bani adireshin ka, in ya so daga baya sai in turo maka.
Ai wato baba, adireshi na aike ba zai je can ba, kawai ka riƙe na bar maka.
To na gode dan nan, na gode.
Baba, ga ƙarin rufi 100 nan, za ka iya yin alheri da shi.
Ubangiji albarkace ka yaro.
Gashi ai, ka riga da ka tabbatar min cewa baka iya karanta tunanin kowa. Baka gane ba ne? Wancan mutumin ya rena maka hankali ya karɓi kuɗinka, domin a wannan unguwar babu asibiti.
Wai kuwa na sani. Shi da matarsa suna cin abinci ne a wani babban gidan abinci. Yau matarsa ta cika shekara 75. Na tsawon wannan shekarun ba su taɓa cin abinci a babban gidan abinci irin wannan ba, domin da kaɗan da kaɗan ne aka bashi kuɗaɗen fanshansa. To shine matarsa ta ce a bata ice cream. Ashe farashin ya tashi, shi yasa ya baza yoyo ta nan domin ya samu kuɗin da zai biya.
Komai sai ka ƙirƙiro labari?
Madam, na gaya miki cewa a duniyar mu ba ma ƙarya. Yadda ya rage naki.
Dan dakata, dan dakata. Ki bayar da hannunki. Yau ne zagayowar ranar haihuwarki. Ki bayar da alheri da hannunki.
Na gaya miki a duniyar mu babu wanda yake ƙarya.
Amma ka gaya wani kuwa? Ka ba wani labarin cewa daga wata duniyar ka zo?
A ina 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 ina. Ai na san ina faɗa a masarrafa za a sa ni. Siyayyen kamun jikina wai da sunan bincike.
To amma me yasa ka gaya min?
Tunda na zo wannan duniyar, kuɗin mutane kawai nake ɗauka, amma ba wanda ya taɓa bani da kansa. Ke ce farkon wacce kika bani kuɗi ta hanyar sa 5,000 a cikin akwatin sadaka. Na ji a raina cewa ke 'yar mutunci ce, shi yasa na yadda da ke.
Zan samu maka masarrafin ka fike.
Ta ya kenan?
Ni ma dai ban sani ba tukunna. Amma tabbas za ka koma gidanku. Wannan shine alƙawarina.
Waye wannan fike ɗin?
Waye shi daga ina yake ban san wannan ba. Amma shi yana kallon duniyar nan ne ba kamar yadda mu muke kallon ta ba.
Kamar ya?
Kaman misali in ya ganka kana shan taba, zai iya kiran 'yan sanda ya ce ga wannan yana so ya kashe kansa.
Me yasa?
Saboda a jikin kwalin taba an sa hoton kansa.
To yanzu me ke tunani?
Yaƙi. Abin da nake so shine PK ya yi magana a cikin wani shiri da za a haska a gidan talabijin domin ya gyara tunanin kawunan mutane.
Jagu. A katarya ta dama an riga an yi min uku uku. Yanzu so kike a yi min ana hagu ma sai a samu daidaito? Abin da ke so kenan?
A'a Jerry, gaskiya sanya PK a cikin wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci. Zai yi bayani ne cikin soyayya cewa kowa wayar da yake kira to ya saba lamba. Tafazui ba zai san yadda zai ji da wannan PK ɗin ba. Jerry, Jerry, gashi yana zaune a can ko so ɗaya ka gan shi. Na kalubalance ka kan cewa ba za ka iya amsa tambayoyinsa ba. Ka yadda da magana ta.
Yalla bai gashi yanzu sigarin ka ya faɗi.
To, na gode. A wannan san ba na bane.
Kama sutura mai ɗanɗanon strawberry.
To ni ba na masan strawberry. Ka tambaye wasu mana. Ni san ma da hawa bane. Wane irin abu ne wannan?
Madam, wannan naki ne?
Wani irin zancen banza ne wannan?
Ki duba lalita ki mana, mai yawa daga ciki faɗo ko?
Sam ba ka da da'a.
Ah. Kawo wannan naka ne ba? Kai, ba na bane.
PK, nashi ne. Taho, duk abin da kake so ka tambaya, gashi nan ka tambaye shi. Taho. Shigo.
Me wannan?
Kwaroron roba ne.
Me ake yi da shi?
Ana amfani da shi wurin takaita yawan al'umma ne.
Kamar ta ya kenan?
Sanyawa ake yi kafin a yi kusanta.
Za ka takaita yawan al'umma ta hanyar saka wannan, to ta ya kenan?
Ba wai ni ne zan sa ba. Miliyoyin mutane ne suke sawa.
Kuma duk kai ne kake basu?
Kowa ma yana da shi.
Tambayoyi bi gare ni.
PK, duk wata tambayar ka kawai ka tambaye shi.
Me yasa idan aka tsinci kuɗi aka zo ana tambaya sai ka ji kowa yana cewa nawa ne, nawa ne, kuɗin nawa ne. Amma da aka tsinci kwaroron roba kuma sai kowa yake cewa ba nashi bane, ba nashi bane.
A cikin wannan al'ummar kusanta abu ne na sirri.
Kamar ya?
To a tunaninka sai mutum ya fito yana yau zan yi kusanta, yau zan yi kusanta?
To amma a bikin aure akan ci abinci a yi kaɗe-kaɗe a yi rawa. To hakan ma ba daidai yake da an tara mutane ana ce musu yau za a yi kusanta ba ne? Me wani abu ne?
Wannan tambayar taka ba da amsar da zan baka. Amma sai dai ina da aikin da zan baka.